السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Inna masabilu ala allazina yasta'zinunak, sani dai zargi idan mun fassara sabil da cewa zargi, ko kuma sani dai uquba da azaba idan mun fassara cewa as-sabil a nan ana nufin al-iqab wal azab. Sani dai kadai zargi yana hawa ne ala allazina yasta'zinunak, kan waɗanda suke neman izininka su ci ba za su fita yaki ba, wa hum aghniya, alhali suna masu wadata, suna da abin da za su sai dabbar hawa, suna da abin da za su yi guzuri, suna da abin da za su sai kayan abinci su bar wa mutanen gidansu har su je su dawo. Amma tare da haka sai suka zo suka ba da uzurin ƙarya don kasa je yaƙi. Irin waɗannan su ne zargi ke hawa kansu. Radu bi an yakunu ma al-khawalif, sun yarje wa kansu zama tare da zaunannu a gida, su ne mata da yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun, Ubangiji ta'ala ya sanya murfi akan zukatansu, ba za su taɓa sanin alkhairin da ke cikin fita yaƙi ba, ba za su taɓa sanin alkhairin da ke cikin dacewa da shahada in an fita yaƙi ba. Wato shi yaƙi yana tabbatar da martaba ce ta al'umma in har sun gane shi, to su ba za su fahimci haka ba. Ya'taziruna ilaikum idza rajatum ilaihim, suna ƙoƙarin gabatar da uzuri gare ku lokacin da kuka dawo wajen su. Wato haka munafukai suke, idan an tafi yaƙin ba da su ba, suka tabbatar annabi ya je ya dawo lafiya, to sai su rinka tanadan uzuri, kowa yana tanadan ƙaryar da zai je. Sai Allah ce qul la ta'tazuru, in sun zo za su yi magana ka ce da su la ta'tazuru, kar ma ku bani hanzari, kar ku ce za ku faɗa mun uzuri, lan nu'mina lakum, mu ba za mu gaskata ku ba akan uzurin da za ku ba mu. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Ubangiji ta'ala ya riga ba mu labarin ku tuntuni, an saukar da wahayi, an fallasa ku, an faɗa mana munafukai mun gane su. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Ubangiji ta'ala zai ga aikin ku, sannan kuma manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai ga aikin ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a maishe ku zuwa ga masanin gaibu, masanin bayyane shine Allah ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin irin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato a nan gurin kaga cikin faɗin cewa la ta'tazuru, kar ma ku kawo uzuri, wato ana nufin kenan uzurin ku baya da amfani ko kun kawo. In dai mutum ya zama uzurin ƙarya zai bayar a sanadiyar rashin fita da annabi sallallahu alaihi wasallam, to uzurin sa baya da amfani kenan. Allah ya riga labartawa annabi labarin sa shi da waɗanda suke tare da shi. Sai Allah ce
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Sayahlifuna billahi lakum, da sannu za su rinka yi muku rantsuwa da Allah idan qalabtum ilaihim, lokacin da kuka dawo gida wajen su, lituridu anhum, wai dan ku kawar da kai ku ƙyale su ba tare da kun zarge su ba. Fa'aridu anhum, ku rabu da su, kar ma ku saurare su. Innahum rijis, su din datti ne ko kuma najasa, domin lafazin rijis yana zuwa da ma'anar najasa ko yana zuwa da ma'anar abu mai wari, abu mai ɗoyi, abin da yake datti. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitan.
Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wama kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun. A wani wurin kuma ana fassara ar-rijis da cewa al-azab, wato azaba kenan. Da haka idan an fassara shi da cewa rijis su najasa ne, ana nufin najasa ma'anawiyya, irin yadda mushrikai aka ce musu najasa, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Abinda ake nufi da najasa ma'anawiyya, kila wani ya ce to ai an sassauta musu tunda an ce najasa ce ta ma'ana, ba najasa ce ta wadda za a taba a hannu a ce dole sai an wanke ba, ba wadda ido ke gani ba, ba wadda kafa ka iya takawa ba. A'a, hakikanin gaskiya ita najasa wadda ido ke iya gani, hannu ya iya tabawa, kafa ta taka, ai kaga da an sa mata ruwa ta riga ta kau. To amma najasa wadda take ma'anawiya, ruwa baya kawar da ita sai wutar jahannama. To kaga inda illata take kenan. Da haka aka ce innamal mushrikuna najasun. Da haka su ma nan munafukai aka ce fa a'ridu anhum, ku kawar da kai ku ƙyale su, innahum rijis, su din najasa ne, abin nufi datti ne. Istighfarin ku ba za ta yi musu amfani ba ko da kun yi musu. Ku ce za ku yi musu addu'a ba za ta yi musu amfani ba, su mutu ku yi musu sallah ba za ta yi musu amfani ba. Abin da zai kawar da dattin su shine wutar jahannama tana can tana jiran su, shine innahum rijis. Domin inda a ce laifin da suka yi kankani ne, da Allah zai bayar da daman a zarge su, me yasa ba ku yi ba? Amma sai Allah ce fa'aridu anhum, laifin da suka yi ba kankani ba ne. Kai musulmi idan kai kuskure, kai ne kake buƙatar zargi, sai a yi maka nau'i na zargi, ko a kausasa harshe a gare ka cewa baka kyauta ba, baka yi daidai ba, ko a yi maka arzubi cikin taro ba wanda ya san kai ne sai shi wanda ya maganar da kai mai laifin, ko kuma a bayyana sunanka kowa ya ji. Duk wannan nau'i ne na me? Na zargi. Idan an yi maka wannan gata ake maka cewa dai ana faɗin laifinka dan ka gyara. Ko kuma wani lokacin ta kai a yi maka bulala in abin yana da haddi na a yi bulala. To kaga duk wannan nau'i ne na me? Na zargi. Wanda ake wa wannan shine mummuni. Amma wanda yake kafiri ko munafiki, wanda munafuncinsa ya kai ya shiga cikin wutar jahannama, ba a yi masa irin wannan zargin. Akan ƙyale shi ne dan saboda zargi ba zai masa amfani ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum, suka rantse da Allah a wurinku wai dan ku kawar da kai ku ƙyale su, sai dai ku yi zargi sai ku ƙyale su kuma. Sai Allah ce fa'aridu anhum, ko zargin kar ku yi musu. To kamar mai tambaya yayi tambaya, dan me ba za a zarge su ba, dan me ba za a yi musu fada ba, dan me ba bulala? Sai Allah ce innahum rijis, su datti ne, fadan da za ku yi musu da zargin ba zai kankare laifin ba, sai wutar jahannama. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Shine wani yake cewa fallawmu yughrihim wala yujdihimu, fallawmu yughrihim wala yujdihimu, fal kalbu anjasu ma yakunu idza iktasal. Yake cewa in ma ka zarge su, zargin zai ƙara zuga su ne su ƙara wani munafuncin da ya fi wanda suka yi yau. In ma ka ce ba ku yi daidai ba, a madadin su gane su gyara kuskuren su, sai su ƙara haukata, su ƙara kangarewa akan barnar da suke kai. Wala yujdihi ma, zargin su ba zai amfane, zargin ka ba zai amfane su ba. Sai ke cewa fal kalbu anjasu ma yakunu idza iktasal. Yace kare yana ƙara datti ne duk lokacin da ya wanka. Ka ƙyale shi a haka shine kwalliyarsa, amma da ka jika shi sai ya ƙara datti. Dai kafin ka jika shi da ruwa baka jin warinsa, amma kana jika shi da ruwa sai ka ji ya fara wari. Ina fata an fahimta. Shine ke cewa da haka zargin munafukai abin da ke ƙara musu datti. To kaga wannan ke nuna siffa ta munafunci tana da hadari. Shi yasa munafukai za su zanto cewa fi darkil asfali minan nar, kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira. Wato a cikin wuta su ne a ƙarshen ƙasa, wato suna kafirai ma suna saman su, amma su suna ƙarshen ƙasa. Allah ya tsare mu. Yahlifuna lakum litardaw anhum, suna yi muku rantsuwa dan dai ku nuna kun yarda da su. Allah ce yahlifuna, suna rantsuwa, bai faɗi da wa suka rantse ba saboda a baya ya riga ya ambata sa yahlifuna billahi, to a nan ba sai an maimaita billahi din ba. Litardaw anhum, dan ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in ko kun yarda da su dan saboda rantsuwa da za su yi muku, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Yau ai Allah baya yarda da mutanen da suke fasikai, kafirai. Ko da ku a ganin ido sun ruɗe ku saboda daɗin baki da suka yi muku kun yarda da su, ya Allah bai yarda da su ba, tunda suna da dattin zuci, suna da ƙazantar aƙida, ba su da aƙida mai kyau. Sai Allah.